ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka, ranar da ake kaddamar da karatun Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na ma'anonin Alkur'anin daga cikin wannan tafsiri mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na malamin mu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Idan ba mance ba, muna nan cikin Suratu Ali Imran, kuma aya ta 20 daidai. Ana cikin fassara rana ita yau lokaci ya riske mu muka kwana a cikin ta cewar insha Allah in mun dawo za mu tashi wato daga wannan aya ɗin. To bayan Allah, babu shakka idan ba mance ba, ita dai surar dai tana karantar da mu ne shubuhohi, ma'ana rikice-rikice daban-daban wanda makiya Allah suke cusawa a cikin addini domin a karkatar da hankulan musulmi daga bautawa Allah shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. To ita wannan sura za ta karantar da mu ko tana karantar da mu irin wannan rikice-rikicen da hanyoyin da ake bi don a dasa su. To shi kuma Alƙur'ani sai ya karantar da mu hanyar da za mu gano irin wannan rikice-rikicen domin mu yi maganin al'amari da izinin Allah. Wannan ko ya bayyana ƙarara, musamman halin dai da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amshe ta daga hannun azzalumai ya danƙa ta hannun adalai. Jama'a, duniya gaba ɗayanta a halin da muke ciki a yanzu ta gama fahimtar cewa gwamnatin tarayyan nan ta Najeriya nan da 'yan kazaginta su ne dai suke kashe mu, su ne suke sa bama-bamai, su ne suke hallaka 'yan Najeriya. Duniya ta yarda da wannan, Amerika ta gane wannan, Ingila ta gane wannan, Faransa ta gano wannan, Kanada ta gane wannan, Rasha ta gano haka. Amma abin mamaki sai ga wasu aladu a cikin Najeriya har yanzu ba su gane wannan ba. Abin mamaki. Kuma da gangan suka ƙi ganewa. Da gangan suka ƙi ganewa. Saboda me? Saboda su in dai suna samu to kakar ta yanke saƙa. In dai kuɗi zai shigo cikin aljihunsu, kuɗi zai shiga account ɗinsu, za a ba su matsayi, to kowa ma a kashe shi. A kashe ubansu ba su damu ba, a kashe uwarsu ba su damu ba, a kashe danginsu ba su damu ba, a kashe addininsu ba abin da ya dame su. A Najeriya ne muke da wannan, ya jama'atul musulmina. Nan muka yi karatu da ku cewa wannan Najadu Dujal wanda Bature ya tonawa asiri ɗin nan, tsohon gwamnan jihar ina Borno, cewa an yi tafiya da shi ƙasar Chadi, amma sai ga gwamnatin nan da yake ba ta da kunya, ba ta da kunya, sai ga shi ta fito tana gayawa duniya, mai malfa yana kururuwa yana ƙaraji yana cewa ni ban yi tafiya da shi ba, ni ban je ƙasar Chadi da Ali Modu Sheriff ba, ni ban yi tafiya da shi ba. Ha, to me ya faru har aka ɗauke ku hoto a fadar gwamnatin jihar Amin ƙasar Chadi? Ga shugaban Chadi, ga na Najeriya, sannan ga shi wannan da ake zargi da hannu a cikin aika-aikan nan na Boko Haram ɗin nan yana zaune yana fuskantar su a inda NSA ya kamata a ce ya zauna don da shi aka yi tafiya. National Security Advisor, a ka'ida na aikin gwamnati nan kujerar ne ya kamata ya zauna. Ba a bashi shi ya zauna ba, sai aka ba Ali Modu Sheriff sai ya zauna akan wannan kujera. Da aka tashi kariya suka ce a'a, ai abin da ya faru, shi wannan Ali Modu Sheriff dama yana daga cikin mutanen da suke da interest akan maganar investment a ƙasar Chadi. To lokacin da shugaban ƙasa zai yi tafiya, shi wannan Ali Modu Sheriff dama yana ƙasar Chadi. To da ya ji shugaban Najeriya zai zo, shi ne sai ya bi tawaga na mutanen Najeriya sun zo tarban shugaban ƙasarsu a airport. Daga nan aka dinga ɗaukar hotuna ana yaɗawa. An mai da 'yan Najeriya dabbobi. Wannan hoto da aka ɗauka a gidajen jarida, jama'a, wanda zahiri an gan shi, wannan hoton a airport aka ɗauke shi? A ina aka ɗauka? Sannan mutum ya zo ya shigo cikin jama'a, yuyu shugaban ƙasarsu ya zo, an yi tafi ra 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 ra. To yaya aka yi da aka shiga cikin fada na gwamnatin har ya samu wurin zama na musamman? Sauran jama'a me yasa ba wasu irin wannan wurin zaman ba? Sannan da aka dawo Najeriya, jama'a, shekaran jiya ya je Borno. Shi wannan shekaran jiya ya je Borno. Ya ya shiga Borno? Ko gaya man da me ya shiga? Ali Modu Sheriff ya je Borno ko bai je Borno ba? Da menene? Guda nawa? 200 suna ba shi kariya da makamai. Sojojin nan, jama'a, na wane ne? Gwamnatin tarayya. To me ɓoye al'amari a nan wurin? Sannan nan na sha karanta muku, na sha muku bayani, shugaban CAN na Najeriya yana da hannu cikin harkan Boko Haram. Kuma na gaya muku, CAN daban, Kirista daban. CAN daban, Kirista daban. Me nake nufi da wannan maganar? In ka samu Kirista mai hankali a ƙasar nan a yanzu, jama'a, addu'a yake Allah ya rusa wannan gwamnatin a yanzu haka. An kashe musulmi, an kashe Kirista ɗin. An hana an talauta musulmi, an talauta Kirista ɗin. An haɗa musulmi rikici da Fulani, Kirista ma an haɗa su rikici da Fulani. A kasuwar mu an jefa mana bom, Kirista ya mutu, musulmi ya mutu. Amma ita CAN, shugabancin ne ai yake amfani da wannan matsayi ya tatsa abin da zai tatsa a hannun gwamnati. Shi ya sanya har aka ba shugaban CAN kyautan jirgi ranar birthday nashi. Jirgi kyauta da naira biliyan 50. Lokacin da yawa magana ka ce to ai irin wannan magana, sai gashi kwanan nan an kama jirgin shugaban CAN na Najeriya da naira, ba zan ce naira ba, dala, bari faɗi na dala ɗin sannan a faɗi naira ɗin. Dala wuri na guga wuri miliyan nawa? Dala miliyan 10. Idan kai converting dala miliyan 10 zai baka karanci 1.6 biliyan naira. Me aka je yi da su? Makaman da aka je saye, jama'a, in an siyo ina za a kai su? Arewacin Najeriya ko kudancin Najeriya? Da aka kama jirgin, jama'a, gwamnati ta sa baki akan a saki jirgin ko ba sa baki ba? Ya nuna tana da masaniya ko ba da shi? Ta ma furta ta ce tana da masaniya za a siyo makaman. Me ya haɗa shugaban CAN da gwamnati? Sannan sai ga yau waɗannan wani bala'i. Makarantar FCE ta Kano, Federal College of Education, sun je sun sa mana bomb.
Kaɗai ya san yawan mutane 'yan makaranta da aka kashe a wurin nan, don ba wanda zai baka alƙaluman. Ana nan yanzu haka ana lissafa gawarwaki ne, ba san ko guda nawa ba. Bayan bam ma sun buɗe wuta. Abin tambaya ya jama'atal musulmin, waɗannan miyagu da suka yi taro a Minna, Allah ya tsine musu albarka. Ba su san da wannan abin da yake faruwa ba? Amma wai a wajen taron har suna cewa, ka kalli yadda suke wanke mutumin nan, yake ce wani sahabi. Wanke shi, ana wanke shi, ai dole ne a bashi dama, in ba shi ba, in ba wane ne ba. Da yake Allah dama ya ce, "Famahhilil kafirina amhilhum," menene? Ya ce, "Wa umli lahum inna kaidi." Allah ya fara yi musu wa'azi in suna da hankali. Wurin zaman manyan, sai Allah ya ce ya rufto. Manyan na ciki, Allah ya ce rufin ya rufto a kansu. Kuma Allah ya rufto a kansu. Duk wanda ya ce maka wai ba a ji ciwo ba, ƙarya ne, tsinannen munafiki, sun ji jiki. Wani abu Allah ya fara yi musu. Kun ga addu'o'in da talakawa na ke yi ɗin nan, cewa sai an yanka ku a Najeriya? Kun ga addu'o'in da talakawa, bayina talakawa suke yi ɗin nan, cewa za ku rufto ta jirgin sama ku ƙone gaba ɗayan ku? Kun ga addu'o'in da talakawa suke suna tsine muku albarka? Allah yana nuna musu ya karɓi wannan addu'an ne fa. Bari a fara dan nuna musu alama kaɗan. Amma shi shugaban tafiyan na Niger, summun bukumun umyun. Mutumin da ya fito ya gaya wa duniya ya ce a gaban shi aka yarjejeniya, Jonathan ya ce term ɗaya zai yi ya cika abin nan na Umar Musa Yar'adua, sai da durƙusa a gaban su. Gwamnan Niger shi ya fara magana nan a ƙasar nan. Amma sai gashi ya ruɗe ya rikici. Wai da aka tambaye shi a gidan rediyo, to ya za ka abin nan, sai ce, a ai wannan abin da ya faru ai kafara ne. Wato kaga kenan sun tabbata cewa su mujrimai ne a cikin ƙasa. Eh, wai ma'ana kenan ai. Fa'tarafu bi dhanbihim. Wato ya tabbata abin da suke yi zunubi ne, ya tabbata abin da suke yi sabon Allah ne, amma da wannan musiba ta faru sai ce, a ai kafara ne. To kafara daga me? So min taɓi ne in Allah ya so ya yarda. Abinda muke kira ga 'yan uwa, mu ƙara buɗe ido, mu ƙara buɗe ido. Suna nan yanzu ba lokacin sallah ya matso ba, sannan ga zaɓe na kusantowa ba, in za a yi zaɓen. Ba Allah kaɗai, kai ka san gaibu? Mu da muke fata Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi, za ta malam. Ai canjin Allah ba sai an kashe kowa ba, sai an yanka kowa ba, ba sai Allah na da hanyoyi da yawa da ke iya kawo canji. In Allah ya kaddara za a yi zaɓen, so suke yi ƙasar ta rikici. To ku sa ido da kyau, ku sa ido da kyau. Lokacin za mu tsaya mu ce gwamnati sai ta kawo mana, so ta kawo mana, a'a, duk wani shaƙi da kuka kama shi da bom a cikin jaka, kuka tabbata ɗan bom ne ko da bindiga, kafin 'yan sanda su zo ku kashe shi, ku kashe shi. Idan 'yan sanda sun zo sai ku ce ga gawan nan, ku ɗauka ku yi gaba. Sannan ga wata propaganda. Wannan duk ina gaya muku ne mu kasance ala basiratin. Akwai wasu tsinannu za ku ji za su fara bayanai kwanan nan. Ai Najeriyar ma tana cikin yaƙi ne, yaya za a iya yin zaɓe a cikin yaƙi? Ya kamata shugaban ƙasa ya sanya wa Najeriya state of emergency, a kai majalisa ta tabbatar. Ma'anar wannan maganar, In ka ce Najeriya tana cikin yaƙi, an sanya wa ƙasar state of emergency, ba zaɓe, saboda haka shi mai malfa kenan ya zarce cikin menene, ya je ta mulki kenan. An fa a'a, ku saurara, ku saurara, kun san da wannan? Ni ma tsakurowa na yi a wani wuri. Kuma bari ku ji wani abu, wallahi wannan magana ba magana wasa ba ne, domin an fara lobbying wajen wasu 'yan majalisar tsofaffi, Senate. Ai game ne ai. An jefa mana boma a coci a yaƙi, Allah yaƙi. An jefa masallaci a yaƙi, Allah yaƙi. An haɗa mu da Fulani a yaƙi, Allah yaƙi. An ɗauko maganar Boko Haram na kama kaza ƙauye kaza don a rikice a yaƙi, Allah yaƙi. To yanzu za a haɗa kai da wasu tsinannin 'yan majalisa na tsofaffi, sai a zo a ce ai Najeriya ana cikin yaƙi. Muna da local governments a Najeriya guda 770 da nawa? Da 74. Local governments nawa ne suke cikin rikici a ƙasar nan? Guda biyar ne. Tsakanin jihar Borno da jihar Adamawa su suke cikin wannan rigimar. Na ake kashe mana mutanen cikin 774, amma dan ba su da kunya, dan tsinannu ne, yanzu a fara propaganda a ce Najeriya tana cikin yaƙi, tana cikin wane ne tana. To duk wanda yake da wannan tunanin cikin 'yan majalisan tsofaffi da 'yan majalisan matasa, Ubangiji muna tawassuli, Allah ka nuna mana in muka yi addu'a kana karɓar addu'ar mu, Allah mun gode, Allah ka dankara musu cutar lamisasa. Yo ai lamisasa ta fi Ebola bala'i, kai baka san lamisasa ba ne. Ebola da Bature ya kirkiro muku, lamisasa da Allah ya bayyana ta a cikin Alkur'ani. Abin da suke yi kenan yanzu. Wai har yanzu 'yan majalisar nan, algata malam, wallahi wallahi 'yan majalisar mu inda rayayyu ne, wallahi wannan matsalar cikin kwana 7 an yi ta ƙare. Na faɗi wannan akan mumbari. 'Yan majalisa kun ƙi yin wani abu, ana yanka mutane, ana yanka bayan Allah. To duk mutumin da ake barna yana da yanda zai yi ƙi yi, to in bala'in ya taso ba zai bar shi ba. Saboda haka ku sa ido, kwanan nan za a fara yanka 'yan majalisa in Allah ya yarda. In ka tambaye ni suwa za su yankan, ban sani ba. Daga ina za a fara yankan, ban sani ba. Wa za a sa su su yankan, ban sani ba. Ta ina za su bullo wajen masu yankan, ban sani ba. Amma dai za a yanka ku. Wannan abin da yake faruwa, lagatu malam, mutum na da imani ya buɗe kunne ko rediyo ya ji bala'in da ke faruwa wuraren can. A samu mai gida a gaban mata, a kashe miji, a kashe yaya mata, a tara, to ku zauna nan wurin, bayan minti biyar biyar ne wannan ya zo ya diba cikin 'yan matan naka waɗanda aka kashe ka kai a kansu, a ɗauki matarka a je a yi zina da ita. Wannan shi ma ya zo ya ɗauka ya je zina da wannan, wannan ma ya ɗauka ya je. Abin da fa yake faruwa kenan. Su wane ne waɗanda suke son kafa shari'ar musulunci kuma za su dinga zina da matan mutane? Ina gaskiya cikin wannan? Saboda haka ya rage naku 'yan majalisa. Yawa, ni na ya faɗi wannan magana bisa ga imani na da Allah da yarda ta ga Allah. Wanda duk ya ga barna yana da yanda zai yi hana, bai hana ba, yana da iko, to bala'in da zai biyo baya sai ya haɗa da shi. Amma kuma idan kun ja da mu akan wannan magana, bar mu ji abin da Alkur'ani ya ce, aya ta 20 Allah ramma.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Na'am.
فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Tabaraka wa ta'ala ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai, ai khasamakal kuffar, wato kafirai suka yi jayayya da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai fi dinil islami, a cikin wannan addini na musulunci suka yi jayayya da kai, ba da qiyamil hujjati alaihim, bayan tsayuwar hujja a kansu, bayan dalilai karara sun bayyana. Kar ku mance jama'a, mun yi bayani, ya an ce addini ba maganar sallah kadai ba, ya an ce addini ba azumi kadai ba, ya an ce addini ba ana nufin zakka kadai ba, ba ana nufin aikin hajji kadai ba. Rayuwar mu gaba ɗaya addini ce, siyasa addini ce, shugabanci addini ne, mu'amala addini ne. Saboda haka abinda muke tattaunawa yanzu muke bayani jama'a, addini ko ba addini ba? Addini ne. Saboda haka bayan Allah suna cewa Allah ya kawo canji mafi alkhairi, bayan Allah suna cewa Allah ka gusar da wannan gwamnati, gwamnatin da ke kashe mana sojoji. Har yanzu sojojin da ake kaiwa kudu maso arewan abin nan, ina ne, gabas maso arewan Najeriya, har yanzu, ko arewa maso gabas ne ko me yake cewa, har yanzu fa ana kashe mana su. Ga ma wata da sisa da ta kunno, ya kamata in yi bayanin nan. An fara maganan cewa watakila sojoji tsofaffi ya kamata a neme su. To bari in gaya muku abin da suke nufi. ‘Ya'yanmu da ƙannanmu da yayyanmu sojoji na yanzu sun kashe na kashewa, sun kori na kora. Kusan mafi yawanci yanzu ba mu da wakilci a gidan soja a yanzu. Bari ga muku, a yanzu me ya rage mana? Tsofaffin sojoji, domin tunaninsu ko da za ta ɓaci, tsofaffin sojojin nan da musulman da kiristocin su za su haɗu su ba da kariya ga wannan ɓangare na Najeriya. To tunda an gama da waɗancan tsofaffin, yanzu suka rage, bari a amfani da wata da sisa a ce sojoji tsofaffi su ma su zo. Ba soja tsoho ba, ko dogon yaro wanda aka ce ya yi yaƙi a yaƙin duniya ɗan Najeriya da ake kira dogon yaro, jama'a, da ya tafi yaƙin nan da hannu ya tafi yaƙi ko da makami? Tsohon soja, duk tsohon takan shi a cikin soja, aka ce ka zo aka ba shi kaki ba makami, idan aka tura shi fagen daga mai za a yi masa? Kashe shi za a yi. To tsaffin sojojin ma abin da suke su mana kenan. Ya kamata duk wani tsohon soja ya gane wannan. Ba fansho, ba gratuity, dama an riga an kashe su. To yanzu kuma gangan jikin zatin nasu shi ake so a karasa. Idan kuka wayi gari ba ku da soja, musulmai ne ko kirista ne, wannan ɓangare na ƙasar nan ba soja, ba ɗan sanda, ba kowa, shi kenan kuna zaune a gida sai 'yan Niger Delta su zo su kwankwasa maka. Fito, out! Matanka na gani, ‘ya'yanka na gani, su danne ka, su sa wuƙa su yanka ka. Ni ba ruwana, ni fi ni bayyana zan faɗi. Yawa, na yi wannan binciken, na gano wannan akwai haƙƙi na al'umma kuma a gaya muku. Jama'a, Allah shi ne shaida, mun faɗa muku ko ba a faɗa muku ba? Dabara kuma ya rage ga mai shiga rijiya. Wa abinda Allah dora mana mu faɗi. Duk wanda ya ja na na'am, duk wanda ya jayayya da kai bayan tsayar hujja, ga dalilai sun bayyana karara, to Allah tabaraka wa ta'ala ce fa qul lahum, ai ka gaya masu su dai wa'annan kafiran nan ko waɗannan azzalumai ɗin nan, aslamtu wajhiya lillah, ni na riga na miƙa ai fuskata zuwa ga Allah, ai in qattu, na mai da al'amari na, ana ni ɗin nan, wa manittaba'an, da wanda ya bi ni, Mun sallama, mun miƙa wa Allah gabaki ɗaya. Saboda haka 'yan cewa ta zarce suna nan suna raba kuɗaɗe, gidajen malamai ne, gidajen 'yan siyasa ne, gidajen wane ne, gidajen attajirai ne, suna tara makamai a aika a je a siyo. Yanzu ma suke so su kashe mutane, a dasa bama-bamai ne. Allah ya ce mu gaya musu, ko sun so ko sun ƙi, mun miƙa al'amarin mu zuwa ga Allah, kuma shi zai maganin su insha Allah. Shi zai maganin su. Ba mu da ƙarfin, ba mu da dubarar, ba mu da wani tunani. Abinda muke nufi islahi a cikin ƙasa, gyara. Amma yau ka kaddara wannan jirgin da aka kama jirgin sarkin musulmi ne. Ba ku tunani? Duk da yadda sarkin musulmin yake, ka kaddara nashi ne, ko kuma a'a jirgin Sarkin Zazzau ne, ko kuma jirgin sarkin Kano ne, ko kuma jirgin sarkin Adamawa, ko jirgin sarkin wane ne musulmi, misali a ce jirgin shi aka kama da wayannan kuɗaɗen za a je sayan makamai. Me ya zatonka? Shugaban CAN fa. Wai amma wai har da wani bayani suke yi, shugaban CAN ya yi admitting jirgi nashi ne, amma ya yi leasing ɗin wannan jirgin out ne zuwa ga wani kamfani, ma'ana ya ba da shi haya, saboda haka shi bai ma san safarar da ake yi ba. Don haka dan an ce an same shi da wannan kuɗi ko abin nan, shi ba laifin shi ba ne, kamar kana da kaya ne ka ba da haya, mai kaza kaza. Irin wannan fassarar, jama'a, inda sarkin musulmi ne, za a aminta da ita a ƙasar nan?
Kowa ya sani Abuja sun jefa bom suka ce su ne.
MENS ba su jefa bom a Abuja ba, suka ce su ne. Shugabanku na Najeriya ya ce a'a, ba su ba ne. Shugaba ya ce shi ne da jama'a shi, Henry Okah. Aka kasa mai komai a ƙasar nan sai a ina? Sai a South Africa. To wayannan sarakuna, menene ribar ku tare da malfar jahannama? Faqul ay aslamtu wajhi lillahi wa man ittaba'an. Ni da waɗanda suke tare da ni mun miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya jama'atul muslimina, wannan na nuna cewa mu tsaya komin kankantar mu, mu tsaya mu yi abin da Allah ce, Allah zai taimake mu a cikin al'amura. Wa khassa alwajha bizikri, ya keɓance fuska da ambato, ya ce aslamtu wajhiya, na miƙa fuska ta. Saboda me? Li sharafihi, saboda darajar fuska. Ka gano wannan magana ko? Duk wani takamar jikin gangan mutum, jiki ai fuska ta fi kowane daraja, ko ba shi ba ne? Fuska ne kake gane mutum na cikin ni'ima, fuska ne kake gane mutum na cikin tashin hankali, fuska ne za shi ya sanya yan bi ta zaizai duk surutun da suke ɗin nan, da tsohon Najadu na Kano, da Ƙudaru na Kano, da Aladu na Minna, an gane wannan? Daga saman su har ƙasa ka kalle su, ko a talabijin aka nuna su, yaya suke? Magana Allah gaskiya ce. Ka kalle mu, kashe mu ake, bala'i ake, amma ga mu alhamdulillah, sai a haɗu a assalamu alaikum, ana kamar ba abin da ya dame mu. An buga talauci, an hana yara karatu, an yi menene, an yi kaza, an yi waye. Allah ya ƙara musu bala'i. Allah ka ƙara musu bala'i. Allah mun gode, Allah mun gode. Abinda ka yi mana a Minna, mu a wurin mu Allah bushara kake mana cewa addu'ar mu ka amshe ta. Addu'a ne. Allah ne na ba mu haƙuri cewa ku yi haƙuri, bari in fara ɗan buɗa muku tanajin da na yi musu. Haka za su haɗu wata rana daga malfar da wanda ke ƙasan malfar, da wanda ke ƙasan wanda ke ƙasan malfar, da wanda ke biye da malfar, da wa, sai sun taru gaba ɗaya, Allah ya narkar da su insha Allah.
In Allah so yarda. Saboda haka ya Allah, muna godiya bisharar da kai mana, mun gode. Ka ce kuma in muka gode ma za ka ƙara mana. Allah ka ƙara faranta mana rai. Ranar da aka yi taron mu na ya Allah, mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ka ƙara sa mana jin daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qul ladina utul kitaba, ga wa'annan da suka aka bai wa littafi ko al yahudu wan nasara, Yahudawa da Kiristoci, wal ummiyina da ummawa, wato wa'anda yake ba su iya rubutu ko karatu ba, sune mushriki la arab, wato mushrikan Larabawa kenan. Ka gaya masu, a aslamtum, shin kuma kun miƙa wuya? Kun gano wannan maganar? Wannan karka ɗauka da Yahudu ake ba, karka ɗauka da Nasara Kiristoci ake yi. Ka ɗauki wannan darasin ka buga misali da abin da muke ciki a yau. Waɗannan da suka yi tsalle suna karɓan kuɗi, ana raba kuɗi, ana menene, ana kaza, ana ba sun tsaya can ba. To mu unanimously mu gaya musu cewa ba mu ba zalunci, ba mu ba malfa, ba mu ba basaraken da ke bin malfa, ba mu ba malamin da ke bin malfa, ba mu ba ɗan siyasan da ke bin malfa. Muna ma addu'ar Allah ya tsine musu albarka. Mun miƙa wuya mu zuwa ga Allah ne. Ku gaya musu wannan maganar. Me na tsaya kuna na boye-boye? Yanzu jama'a ku diba, shugaban kan algata malam da jirgin sama $10 million, amma wai malamin addini kai ka je ka lalace, ana baka dan Five Alive a gaban malfa, ana cin biskit, ana kada yare ka lalace akan biskit. Kana cin biskit. Shugaban kan gata malam ya sa maka $10 million a jirgi, nawa gare shi? In ka je ka bincika yanzu haka yana da rijiyoyi na mai a ƙasar nan, har jami'a yake ginawa, ya ma gina ta da hawan gwamnatin nan, ya gina private university. Kai malamin addini, makarancin Alkur'ani, makarancin sunna, mabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je kana nuku-nuku, ba ka ma iya haɗa ido da shi. To ba mu tare da wannan aƙidas. Yawa malamanmu ne, muna tare da su, suna cikin aƙida, da wanda ma ba ma tare da su, wanda ba aƙidan mu ɗaya ba, ko ba komai tsoho mutum ya tsufa, ka girmama shi saboda tsufan shi, ya je ya yi taɓargaza, ka ce tsoho taɓargazar ka ta tsaya kanka, ni ina nan. Shine faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Me rashin kunya a wurin? Allah ya sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ga gaya musu da ainihin mushrikan Larabawa, a aslamtum, shin kun miƙa wuya ko ba ku miƙa wuya ba? Allah ne yake tambaya, yake cewa ai musu wannan tambaya da ko a islamu, wato ku miƙa wuya kenan. Faqad atakum haqiqa, ina ne nan ne ko ba nan ba? Faqad atakum ko ban ji ba, minal bayyinat, haqiqa ya zo muku daga hujjoji bayyanannu, ma yujibul islam, abinda ke wajabtar da musulunci akan ku, wa yaqtadi husulahu, kuma yana hukunta samuwar musuluncin nan, la muhala, ba makawa. Fa hal aslamtum, shin kun miƙa wuya ko antum, na'am, fa hal antum aslamtum, shin ku kun miƙa wuya, aw antum ala kufrikum, ko kuna kan kafircin ku? Eh jama'a, akwai mai shakkar wannan maganganun da ake? Jama'a, baka bukatar sai ka dogo ilimi. Abin da ke faruwa da mu a ƙasar nan yanzu, shin ba za mu miƙa wuya ba jama'a, mu dunkule mu zama abu guda ɗaya, mu fuskanci zaluncin nan ta hanyar da Allah ya ce mu fuskance shi? Jama'a, tambaya da nake so in yi mana yanzu, mun miƙa wuya gaba ɗaya wurin Allah, muna roƙon shi ya karya mana zalunci, ko ba mu Ya so ya yarda, mun yi murna ranar Lahadi aka taron na ko na Mina, ranar Asabar ne ko, mun yi murna. Allah ka kara mana murna. Su labarun mako kuwa ai kaɗan ya rai sai da mayata zai sheka da gudu aka kamo shi. Labarun mako. Gaya musu, shin kuna nan kun mika wuya ko kuna nan akan kafircin ku? Allah ta'ala ce fa ina aslamu, idan suka mika wuya, ai ko now faqad ihtadaw, haqiqa sun shiryu, min ad-dalal, daga bata. Abin da sauƙi gare shi, ka dawo ka gyara, sai Allah ce ka zama nawa. Ku tambayi su Kudaru da aka samu shugabanci, me ake ciki a yanzu? Kunci da bala'i a cikin mulkin da aka bashi. To an ba mutum minista, ba ma a yi da kai, da permanent sakatare ake yi, ba kama san me ake yi a ofis ɗin minista ɗin ba. Iyaka in taro ya taso da jama'a, a haɗa ka da jama'a, ka je ka yi ƙarya, ka san kai ƙarya kake yi. Ma'aikatu polytechnics da aka yi musu alkawari, an biya su hakkin su? An cika musu alkawari? Wata nawa aka ce? Wata 3. Universities an biya su? To ko wannan bala'in bai ishi mutum ba. Sannan ga su bi ta zaizai na Adamawa, kodo zo mu baka ticket waiver, automatic ticket, kai ba ma sai an yi primary ba. Ya aka ce a'a, ka yi haƙuri da mutuncinka a ƙasar nan. Da sunan shi kawai ya aka faɗi, duk azalimi sai gaban shi ya faɗi. Ko ba ku san shi ba? Da an faɗi sunan shi a da sai gaban azalimi ya ce ras. Jama'a, wannan matsiyatan Yajuju wa Majujin nan cikin sauƙi suka karya shi. Sakamakon daga Allah ai. Sakamakon daga Allah. Fa in tawallaw, Allah ta'ala ce to idan suka ba da baya, suka ki ai wato imani kenan, suka ki bin addinin musulunci, Allah ya subhanahu ta'ala ce fa qul fa innama alaikal balag, to abin sani ba mu dora maka komai ba sai isarwa, ai at-tablighul risala, isar da wannan manzancin shi muka dora maka. Saboda haka mu ma nan wurin aikin mu mu gaya muku. Yawa, ba mu da bindiga, ba mu da harsashi, ba mu da menene, ba irin kwalmaɗe kwalmaɗen da ba yi ba. Bari in gaya muku wani abu a yau ɗin nan, ku gane cewa mu riƙe Allah, Allah ya isar mana. Lokacin da aka fara al'amarin Boko Haram farko farko, algatu malam, a nan jihar ni ne Sunusi, masha Allahu la quwwata illa ba alfahari nake ba, amma ina so in ga mana dan mu gode wa Allah, mu san cewa gaskiya in ka riƙe ta Allah na tare da kai, kuma ko mutuwa kai ba ka yi hasara ba. Ni ne farko wanda gwamnati ya kowa ta ba da oda na shoot at sight. A'a, dakata ka ji, shoot at sight. Amma ba laifin shi ba ne, ai akwai musulmi a cikin mitin din, akwai musulman su suka yi ƙarin bayani ma cewa shoot at sight. To tunda Allah bai shooting ɗina ba, sai Allah ya shooting nasu. Na biyu, akwai waɗanda aka kama da sunan Boko Haram, aka kai su asibitin 44. Shi IPO mai bincike ya zo yana bincike, to ya me sunanka, wane kaza kaza, to wane ne malaminka? Sai ce Sheikh Sunusi Khalil. Wani bawan Allah ya tafi ne ya diba mara lafiya a asibitin, mara lafiya diba kawai sai ya ce yan Boko Haram ne an kama, yana cewa malamin su Sheikh Sunusi Khalil. Sai ya dawo ya ce kai malam me kace? Ga yan sanda, ga IPO, ga wani DPO a wurin. Kai kace waye malamin ka? Ce ƙarya kake yi, ku da kuke so ma ku kashe Sunusi Khalil din. Sai wannan DPO din Allah ya mashi albarka, ba wai don ya ba da kariya ga Sunusi ba, don ya tsaya kan gaskiya. Ba zan faɗi sunan shi ba. Ai haba lagata malam, wa'annan matsiyata ga sunan zambar Dubai a ƙasa. Eh, sai wannan DPO sai ce ƙarya kake yi, Wane da ka ce malaminku ne, mun san shi, mun san karantarwarsa, mun san menene, don haka maganar ɗan Boko Haram ne, ƙarya kake yi, ƙarya kake, sharri kake so kulla masa. To abin da yasa nake so in gaya muku wannan maganar, idan kuka ji magana guguwa ta taso babba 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 babba, kamar abin da ya faru kwanan baya tare da wani ɗan uwa, masha Allah, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya shiga ya fito ya ce a zo a zauna don maslaha ta addini, zo a yi maslaha. Bawa Allah ya nuna musulunci, ya nuna imani, mu a zahirance abin da ya bayyana mana kenan. Ya yarda ya zo ya zauna aka tattauna, ƙarshe aka yi bayani an janye maganan nan. Me yasa? Maslaha ta addini, maslaha ta addini. Gabata malam, ka yi haƙuri, ba wai tunanin kar a harbe ko kar a kashe ko kar a banza ake kan titi ma a kashe mutum. Amma duk wanda yake da'awar sunna jama'a yake kallo, jama'a yake kallo. A raɓe da wannan abin. Yanzu bari faɗa muku abin da ku sani ba a yau. An so a raɓe shi bawa Allah bai san wannan ba, dan tsakani da Allah ya abinsa. Amma sai miyagu suka so su rabe da wannan a tada hayaniya da rikici a Kaduna, a yi ta kashe-kashe da kone-kone, oyo tubu su musu zo mu mutu, saboda haka ƙarshe malfa ta ce dokar ta ɓaci. Da Allah ya ankarar da mu sai muka ce to haka ne, eh to ai ba wannan ba, in ma cewa aka mu ba da wuyan mu a yanka dan al'umma ta zauna lafiya, addini ya zauna lafiya, za mu ba da wuyan namu. Saboda haka rikici an ƙi a yi. Dalili, fa innama alaikal balag, abin da Allah ya ɗora mana kawai shine isar da menene, in an ga gaskiya za a faɗe ta, za a saka. Kamar da wani malami na babana yake cewa ne, ku faɗi gaskiyar yadda take. Idan wani ya zo ya ce kun bata mashi ya kawo hujja, sai ku ce ka yi haƙuri, gaskiya ba ta yi ba. Wannan duniya da kowa ya tashi shakiyanci zai ce mu malamu ne, malamu malamu kurgumi azumi, malama almajira Abubakar Gumi. To mu abin da muka sani malai inda kan maslahar addini sai ce yi hankuri, ko ba haka yake cewa ba? Shi yasa muka ce to a yi hankuri an janye. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wannan na kulla wannan kuma sai abin da ya biyo baya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa inna ma alaikal balag, ay at-tablighu risala, isar da manzanci ko. Wallahu, jama'a mu ji wannan sifofi na Allah da sunaye na Allah. Wallahu basirun, Allah mai gani ne, bil wane ne? Bil ibad, dangane da al'amarin bayi, fa yujazihim, saboda haka zai saka musu. Allah ya ce yana ganin da abin da mutane ke yi, abin da Kwandaru na Kano yake, Allah na gani ko bai gani? Tsoho na jadin Kano, Allah na gani ko baya gani? Wannan su aladu na Mina, Allah na gani ko baya gani? Duk abin da ake, Allah basir, yana gani kuma yana sane wallahi. Sai ya ce bil ibad, su wane ne al ibadu? Duk wanda ba Allah ba bawa ne, mala'ika ne, aljani ne, mutum ne, tsuntsu ne, wane ne, kaza, soja ne, abin da duk ake mana a ƙasan nan Allah yana gani. Can baya ko makaranta, wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe bayinka da musulmi da kiristoci. Ya Allah, kana ganin yadda ake hallakar da dabbobi. Ya Allah, kana ganin yadda ake doka mana talauci. Ya Allah, kana ganin yadda munafukai suka yi dumu dumu cewa abin da baka so sai ya zarce, dan a ci gaba da kashe musulmin nan da kiristoci, a ci gaba da kashe 'yan sanda da sojoji. Allah, kana ganin su, kana sane da su.
Hisabin nan da kace kai mai gaugawan hisabi ne, Ubangiji kai masu gaugawar hisabi ta bala'i, ta musiba, ta azaba, ta tashin hankali kafin zaben 2015. Allah kai musu gaugawan hisabi. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ladani yake?
Gashi nan.
Ko da saura ne?
Akwai shi nan. Kiran sallah.
Akwai wanda zai kira
Akwai wanda zai.
To.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. واجعل آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. يا مسلمي، sallama ta biyu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin kowa da komai, wanda yake kaddara dare da rana. Dole mu gode ma Allah, godiyar da ba ta da iyaka, domin baiwar da ya yi mana ba mu san iyakarta ba. Allah ya yi mana alkhairai